Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda aka dinga sanarwa a kafafen yaɗa labarai, kuma mai unguwa ya bi dokoki da aka turo mata da sunaye. To, daga cikin sunayen wanda zan kira yanzu mu tabbatar da su, na tabbatar kuma da irin da za su ba.
Sunan nan.
Ba wai ina mai ranka ya daɗe.
Akwai wanda muka tabbatar da sunansa a cikin wannan takarda tamu daga birni, daga hukumar lafiya. Ya gabatar da su a wannan gari. Yanzu zan kira suna ɗaya bayan ɗaya.
Kai shiru mu.
Hakuri da kai da burace burace.
Kai, nutsu. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina ɗan auta mai gidan dutse?
Labbaika, labbaika, labbaika.
Kada ka nufi mai gari, na ga kana ɗaga ni kana kaza za ku ce masa hanci.
Na biyu, akwai wanda shi ma sunansa Barau Gatari.
Garba dai, Garba
dai. Kalla mata Allah.
A baba gida.
Salamu alaikum. Adalla. Za mu fara cin hakkin mu.
Sai na uku, canye kaba kamar ba manya a gidanku ne?
Akwai.
Ba tarbiya?
A'a. Kutare Wallahi kutare uku ne a gidan.
Ya haka?
Kaga da manya.
Ai kurin baturen zaɓe ne.
To.
Babana ma babban.
Na uku, ba tare da ɓata lokaci ba, zan kirawo na uku. Na uku ba wani bane.
Ki kuka dai.
Na uku ba wani bane.
Namiji ne kenan.
Eh, abin da dai aka rubuta takardar yadda kwamfuta ta fito da ita. Na uku shine
Da mu uwar kaza mai.
Yar auta. Hai, kurkuna. Ku da hayyace ku, getta zama ku. Gyara. Ta yar durin ba kaman duroyi. To, al'amuran nan na wannan aiki da aka ɗauke ku na wannan shiya. Don wannan shine guri na bakwai, shiya ta bakwai da naje nake gabatar da ma'aikata. Akwai doka a ciki. Ba a ɗora ku wannan aiki don ku ci mutuncin jama'a ba. Ba a ɗora ku wannan aiki don ku ci mutuncin wani ba. Duk wanda ya ci mutuncin wani, dokar tana da yawa.
An ɗaura mu ne mu kwaci haƙƙin Dauda. Ko?
Eh.
Eh, mu kwaci haƙƙin Dauda, za mu kwaci haƙƙinsa.
Yawwa.
Yawwa, masu kwata haƙƙin Dauda.
Na farko za ku duba ban ɗaki, kana ta tofan yau.
Eh, a injin feshi na
Za ku duba ban ɗaki. Na biyu, inda ake zub da shara. Na uku, gurin da ake cin abinci.
Ayyo.
Kuma a cikin ku yanzu zan naɗa shugaba.
To.
Waye an duba kwalayen?
Ni ce, ni ce. Ni ce, a daga ji ba ni ce.
Mathematics.
Ba ni ce mace ba, ba ni ba
A dai sunayen da muka duba a nan.
Ni dai na ci science and integrated science. Eh, integrated science ta ɓangaren
wanda ya fi kowa maki a kwalayen ku da aka kai shine ɗan auta mai gidan.
Ye, mun gode, mun gode, a ɗan uwa ne, ɗan uwa ne.
Abin da ya sa kai ɗin ka ci home economy.
Daidai ne.
Na ci kuma social Eh, saboda dole.
Ka ci social studies. Ni na fi ƙarfi a science.
In ba za ku saukai.
Da science and technology.
Kai kurin, kai musu kai kurin.
Saurara mana da Kuna gaban mai gari ba ku anya akwai manya a gidajen ku?
A gaban mai martaba.
Akwai san ni daga inda nake ba.
Wallahi akwai babana ma kutu.
Ni ba ku san daga inda nake ba.
Munna ce ta sa ranka ya daɗe, Allah ya baka rai.
Kai ku shiru i gaya muku. In ba za ku sai a fa canja ku.
Ni da kuturu a gidan ma ya kare manya manya na suka kare. Wallahi da kuturu kutare ma uku da gidan mu. Kaga akwai manya.
Allah ya baka yawa, ni ba zan juya, zan je za a kawo wasu daga birni. Za a kawo su daga birni. Za a kawo su daga birni. Wallahi za a kawo su daga birni. Za a kawo su daga birni. Za a kawo su daga birni.
Zauna.
Me haka? Kai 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 kai.
Ɗan auta.
Nutsu, ku nutsu.
Kun nutsu ko?
Mun natsu ɗan auta.
Ku nutsu. Gyara zaman ka kitta. Kitta. Ya kace zama a makaranta. Gyara. Kai kuma ba.
Oh, haka yake.
A gyara. Ke kuma ba. Ya mai kama da drawing.
Wanda zai ba mu abinci. Allah ne zai ba mu
Kun ji dai dokokin da aka gaya muku ko?
Amin.
Kuma ni ne oga.
Kai ne oga.
Ranka ya daɗe, ina da magana.
Bismillah.
Magana ta oga.
Eh.
Duk wanda na ce eh eh. Duk wanda na ce a a a. Sannan kuma magana ta lafiya. Lafiya za mu ɗauko ta tukun da guda mu kawo ta ta riƙa nuna mutane man aiki na ya motsa.
Ni dai abin da nake so da ku magana ce guda ɗaya, ban ce ku ci mutuncin wani ba.
Ba cin mutunci. No, no disgrace.
Ai kamar yadda muka ce mu masu ƙwace haƙƙin dauda ne.
Ranka daɗe.
Masu ƙwace haƙƙin ƙazamai. Za mu iya kan ƙoƙarin mu.
A ranka daɗe.
Ina jin ka.
Wannan ƙoƙari din naka ne.
Na'am.
Abinda muke fata dan ladan haƙƙin su.
Ku saurara, ku saurara. Ku saurara tun da za a mana naɗi. Ku kwantar da hankalinku, kowa ya saurari shugabansa. Ga babban wannan shine senior, ni ne mataimaki. Wata ita ce shugaban masu shara. Ko kowa ya saurara.
Haka aka yanka.
A'a, mutanen gari wani ke gaya ko?
Wai ya fara aiki ne tun da gani.
Yawwa.
Kowa ya saurara.
Batun ɗan haƙƙin su da za su yi na albashi.
Eh. Na. Wannan zai zama duk ƙarshen wata kai zaka je binni ka zo musu da shi.
Babu.
Eh.
Kai.
Kai, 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 kai.
A'a.
To ka bari sai an ce ka fara.
Zan fara gaba, zan je shi ya gaba.
To ka san na da lalura asma, ka sani.
Ranka daɗe. Mun gode.
To.
Duk kwana nawa ne za a ringa kawo mana albashin mu?
Duk ƙarshen wata shi zai shiga cikin gari ya riƙa kawo.
Saboda ma'abocin cin bashi ne.
Wannan kai Kai, miƙe.
In san nawa zan karɓa.
Miƙe mana, miƙe shi dan Hausa.
Kai mahaukaci.
A wai duk tsaftar na fara.
Kai mahaukaci.
Yo da kai gaban kaguwa ya da siyasa.
Wannan kenan.
Duk ƙarshen wata mai
Masu yaƙi da dauda ne mu.
Barista Kundu kenan, Barista Kundu. Barista Kundu.
Amma shi ka san barista Kundu. Shege. Ko kuna da dangi a can shiyan mu ne?
Lokacin ai da suka je Dubai.
Eh.
Da aka ce za a baro shi, kuka riƙa yi, aka ce ai wannan ɗinsa ya ɓata.
Ai mun samu wanda a hau.
Dolo ne, dolo.
Mun samu wanda isu ba. Billahi lazi aka yi fito daga ɗaki.
To mun gode, mun gode.
Ai a shekas a rediyo aka faɗi labarin.
Mun gode.
Aka yi fito daga ɗaki. Bai ɗin. Inda ka san ya mutu ya suma.
Ai zafi ne in ka sauko ƙasa.
Zafi ko?
Eh, yalla bai, Allah sauke ka lafiya.
Amin, amin, sai mun haɗu.
To ranka idan ne barista Kundu kenan.
Eh.
Barista Kundu.
A motar gwada ta kaka zo.
Salamu alaikum. Karimatu. Eh, sannu dai. Yawwa Karimatu. Yawwa. Wannan matsar da shi nan. Eh. Komo daga nan nake da. Komo daga nan. Yau. Eh, Karimatu. Abin da ya sa na zo da sauri. Dan ne miki albishir, ke ma ki daɗe wa Allah godiya. Na ci gaba, an ɗauke ni aiki. Eh, an ɗauke ni aikin duba gari. An ɗauke ni, sun duba ni, an auna ni, komai cancanta ta ta kai. Ilimi na ya kai, komai na tsayi na na kai.
To yanzu kai mai gida, kai da ƴan bokon nan mata zamani ba yi kai ba. Ta yaya aka ɗauke ka aiki?
Amma kin ban mamaki. Kin bani mamaki. Kuma kin ɓata rawarki da tsalle. Inda nake tare da ke nake aurenki, ban taɓa tunanin za ki min baƙin ciki ba sai yau.
Me na baƙin ciki?
Mutumin da ya sami ilimin Ƙur'ani, ai shi ne ya tare dukan ilimi a kansa. Ina da bakin gwargwado, ina da Alƙur'ani a kaina. Inda na rinka tilawa Laraba ma wani lokaci har burge su nake yi. Amma ki ce wai ba ni da ilimi, to ki ba hankali. Aiki zai iya farowa ta kai.
Na ce ka tsaya da
Sai na kama ki na tura a zo a kama ki, a zo a hukunta ki duk wurin da kike.
Ni ma ɗin?
Kwarai.
Aikin naka a gida zai fara.
Allah ko zan fara ta nan. Kuma in za ki share ke a cikin gidan nan, ki samu kwando. Ki rinka ɓarewa kina sawa a kwando.
Watan kai malamin tsafta ne.
Kuma kar ƙwarai Malamin tsafta ne. Kuma kar ki lalle a cikin gida barkatai. In za ki kaɗa miya, ki tabbatar burugalin ki kin zura shi a leda. In kin sha koko, ludayin ki sa shi a leda ki ɗaure. Kuma kullum ki rinka naɗe su da tsumma. Tunda ƙwarar kunne ma ƙwayan cuta suna shiga. Wani ya zo ki tuwa sai ya kamu da ciwo. Hey.
Wannan kayan ba.
Wannan ta dan girman Allah. Aikin nan ma ba ya kamata in fara shi ta gida.
Ina tambayar ka kaya baka ban
Ina miki ba ki ansa nake wannan kayan. Duk abu in ba tsafta ma yanzu za mu kau da shi, duba gari kenan, yan duba gari.
Shi ne aikin da ka samu.
Eh, aikin da na samu kenan.
Yayi.
Saboda haka gwara a fara aiki ta gida. Wannan kuma wannan duk ki tattara su ki Kuma bangon ma duk sai an babbale wannan yayi datti da yawa.
Gaskiya ne. Wannan kuma ai aikin ka ne. Idan ba ni bace mai gidan.
Ke ma kuma ki rinka wanka. Duk bayan awa 2.5 ki rinka wanka.
Gaskiya ne.
Saboda ni duk ranar da na ji tsami ko na ji wari a jikinki, zan iya caji ki. Ki abinci wannan mun gada sai mun gada maza ci.
Ka ce dai mu dinga wanka. Ai tun da ka shiga ni ma ina ji ka gane.
Eh, sai ke za ki caji na ko ni zan yi cajin kaina?
Tun da ka ce ni dinga wanka, kuma ai yana da kyau ka dinga wanka.
A ni da yake ni mai hukunci ne, ko in yi ko kan yi, ra'ayi na ne. Yawwa.
Hukuncin kawai kanmu ya kama mu da mutanen gari. Kai amma ko baka yi ba.
Yanzu za mu iya sa a lebur ɗin garin mu ce kawai da tun yayi, to sai a lebur ɗin gari.
Gaskiya ne. Shi ne aikin da kuka samu.
Eh, ina bakin ciki ne ko kina farin ciki?
Ba na baƙin ciki, ina farin ciki.
Ni da wannan abin naku kun takura, kun tsawwala, duk abubuwa sun yawa a gari.
To, ya rabu.
Yanzu duk abin da ka ga nake so in gaya maka akan wannan maganganun.
To.
Wannan aikin naku ya yi yawa, ya tsawwala. Da baki ɗaya kun matsa wa mutane, kun matsa wa jama'a. Ni yanzu ta kai ta kawo ma duk inda na bi nuna na ake. Gidan suna ne, gidan biki ne, duk inda na yi nuna na ake yi, kuma ba kowa bane bai ja mini, kai ne.
Au. Au, ni na samu ci gaba kan aiki na. Bai ki taya ni farin ciki ba, to bakin ciki za ki taya ni kenan.
Ni ba bakin ciki nake maka.
To ina zuwa dai.
Nan layin su Ayye da layin su Marka gaba ɗaya in na bi har leƙowa ta katanga suke.
To da layin sa Ayye, ina zuwa da layin sa Ayye, da layin sa 'yar Marka. Abin da ya mirgino zo gidan gwani, ya mirgino to gidan ni Bala ɗan Garba. Duk gurin da na je na aiki, in ba su yaba min ba ma sai Allah ya saka min. Kuma abin da nake so da ke, shi wannan aiki namu, shi kansa baturen da yake karanto turanci lokacin da za a rantsar da ni, ai na ba su mamaki. Bature i turanci ɗaya, ni ma ne ɗaya. Raba daidai. In ya karanto sai in karanto, in ya karanto sai in karanto, ga alƙalin alƙalai.
Shi bature.
Kwarai ko, ga kuma shi jami'in ma'aikatar tamu, shi ma ana rubutawa. Na ƙare turanci aka ce na sa hannu, na rubuta Daushe na ɗan gidan Sahura mai da baibai, na ɗan gidan Sahura mai ɗan wake. Na ɗan Yarabawa mai shayi, duk na rubuta aka ce to na burge. Kuma na rantsuwa na riga na rantsi, an riga an sa hannu, aiki ba sani ba sabo. Sabo da kaza baya hada yankan kaza. In kai sabo da kaza, in ta kama da yaro ka murƙushe kaza ka yanke ta. To za mu fara aiki. Amma ni alfarma ɗaya da zan nema a gurin ki, Karimatu. Duk gurin da kika ji an zage ni, rubuto musu even list. A gurin da aka rantsar da ni ma sai da aka ce list. Eh, list everybody of the ƙorafi a rubuto su.
Aka ce.
Warai. Aka ce list everybody of
Dakata, ina zuwa.
Ƙorafi. Ƙorafin turanci ne ban gane.
Na ce ka dakata, ina zuwa.
To.
Ni yanzu duk wannan abu bata kai ga haka ba. Ni babu wani list ɗin mutane da zan yi na jama'a haka kurin ta da fitina. Ni ban gado ka a wannan masifar taka ba.
To in baki ta da fitina ba, ni zan tayar miki da fitina.
Ni ɗin ko.
Kwarai. A ce wai ke Karimatu, maimakon ke za ki rinka ƙara min ƙaimi akan aiki na, ke za ki rinka da sa min sanyi. Zuciyata tana sanyi, a harkokin na duk suna ina karaya. Ko aiki ba sani ba sabo, tun da na rantse aikin bani. An ba tsintsiya bature ne bani. An ba ni manjagara, turawa ne suka bani, ga tebur. Ya, kuma sai na kare kenan na fasa aikin da zan yi. To sai na yi aiki. Saboda haka zan fara fita, kuma yanzu na zan murgina zan ɗora kan aiki.
Watan ci gaba dai za ka.
Bari ko na ci gaba. Shi kenan. Ai ƙorafin za a ƙorafi. Kuma su waɗannan mutane ke min list. Sai aiki ya murgino ta kansu. Mai ƙosai in ta ja ta sa a kwano. Kuma kar ta buɗe, dole sai ta sa shi a cikin daro. Kuma aiki ba sani ba sabo. Tun da mun riga mun yi rantsuwa kuma za mu fara. Alƙawari ne muka ɗauka ba. Sai na dawo. Sai na dawo.
Gaskiya mai gida, abin da kake ya dame ni. Saboda yanzu duk inda na je a maƙota, a unguwa, in na fita sai an nuna ni ana magana akan ka. Haba dan Allah, wannan ɗin.
To ki daina fita mana. Lallai ne fitar?
Kuma in an nuna ki akan mai ma ake nuna ki?
Akan abin da kuke yi.
Na ɗaukar kayan wani ko na
Eh, na ɗaukan kayan mutane.
To kin ga ni dai duk ba za a kiran barawo ba.
Amma dai
Sai dai a ce hukunci mun tsawwala, mun takura, mun cizguna. Wannan kuma muna da dama, muna da iko, muna da yadda za mu dan Allah ya ba mu dama, Allah ya ba mu iko, kuma Allah ya ba mu yadda za mu.
Gaskiya sana'a mai gida ka san da sana'a, wannan ba sana'a ba ce. Duk inda ne fa ana nuna ni ana ga matarsa nan, ga matarsa, haba dan Allah.
Ki daina fita. Ki daina zuwa ko ina.
Kuma kawai sai in zauna a gida.
To, ina da unguwa.
To kuma in ya da wanda za su zo gidan?
Ya?
Wanda suke zuwa gidan sami.
To a daina zuwa mana, a daina zuwa.
To ya za a yi ni ba zan fita ba kuma ni ba za a san ba.
Shi kenan.
Gaskiya ni dai wannan abin ka canja. Haba.
In ba haka ba za ki sake. Ko? Za ki rubu. Eh, shi ne na ce idan ban canza ba za ki iya saki na.
Ba saki amma.
A za ki sake mana. Tunda ke kika je kika auro ni.
Amma in ba saki akwai shawara tsakanina da kai ko? Kuma na isa in faɗa maka.
Ye ba ta yi mun ba.
To gaskiya ka canza tunani.
Ba ta yi mun ba. Sai dai in kin ga za ki sake ni ki sake ni. Ni da mun ma in ban da ni din ma ni ma ba kuri nake da ke. Ki ya bi a hankali in ba haka ba caji zai zuwa kai.
Abin cin mutunci kuma zai zama kaina.
Na yayi.
Cin mutunci zai zama kuma kaina.
Ga ina tun da kika zo dai ki ta ci kina ƙara tsaho. Kina ƙara ƙiba. Ba haihuwa. Wallahi zan iya caje ki. Wallahi.
Bismillah mana ai caje caje ne. Ka san kai ma zan iya cajin ka.
Ke kike ke kike.
Ranka ya daɗe, abin da ya kani gurinka. Ka san sha'anin rayuwa yadda yake, yau da gobe sai Allah. Kuma yau aka wayi gari ko ɗa ne kake da shi ya fita, yau ya shigo da kuka, gobe ya shigo da kuka, jibi ya shigo da kuka. Ko kai mai kawaici ne, ka kama hannun yaron nan ka je ka samu wanda yake dukan yaron nan ka ji ba'asi. Madalla. Akwai yaro ɗan auta da wata yarinya 'yar auta.
Yar auta yar waje na?
Eh, da kuma Eh, to ƴaƴanka ne.
Ai ƴata ce.
Yau dai karo na uku kenan. Ina cikin tafiya na tofar da yau suka tare ni, suka kama ni, suka wulaƙanta ni, suka ci min mutunci. Suka ce wai kashi kai za su yi masa tsarki.
Ita
Saboda Allah ran kai daɗe, ina aka taɓa irin wannan wai kaza ce kashi. Wai a ce wai an kama kaza za a yi mata tsarki. Ba fa sallah za ta yi ba, ba kuma sallah take ba. Tsarkin me za a yi mata?
To Baba Ari.
Kaga wannan ai wani batan basira ne, wani roƙon Allah da goge.
Haka ne. Wato ni ma fa sun taɓa ni.
Na'am.
To wato su aikin da aka ce kawai fa ban ɗaki aka ce su duba sai kwanuka da haka na cin abinci, ko ba haka ba ne? Shine ake duba gari. Ashe abin da to ni kaga abin da suka yi min ne?
Kai ma da kanka.
Ni kaina din ma a gidana.
Magana ta ƙare. Wanda cin mutuncinsa bai bar ubansa ba, kuma in ya ci mutuncin uban wani ma ba ma abin damuwa ba ne.
To da na
A'a, ai kuma shikenan na yi ganganci wai haihuwa da damuna.
Yawwa.
Bari in tashi in koma.
To ai na ɗauka ne kaɗai suka yi wa shi sa ne shiru da maganar. To ashe abin nasu ya fara yawa. To in Allah ya zan ɗau mataki.
To Allah ya sa da gaske kake.
Na gode, na gode, zan ɗau mataki.
Madalla.
Insha Allah.
Ka yi ƙoƙari ka ɗau mataki.
Ka yi haƙuri kai ma.
Domin wannan abin zai ja ka rasa rawanin ka. Dan abin ya yawa mutanen gari fa birni za su tafi su ƙara ka gurin hakimi.
Ka yi haƙuri. Wannan gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Allah kiyaye ma.
Yawwa. A to in dai kana so ka zauna a kujerarka.
Eh, ina so wallahi.
Kar ka yadda 'ya'yanka su dinga ja maka magana, suna ja taɓa kayan mutanen gari, suna cin mutunci, su shiga rigar mulki.
Gaskiya na gode.
Mai martaba ba haka yake ba.
Wannan gaskiya ne.
'Ya'yansa ana zaune da su lafiya kuma suna girmama jama'a, suna girmama mutanen gari.
Gaskiya ne wannan.
Yawwa.
Na gode.
Kar ka ganka kamar randan masallaci.
A, dakata, dakata.
Wallahi ka je gaban mai martaba cire ka zai.
Dakata fa kan kai mun rashin.
A'a, Magana ce ta gaskiya.
Kai mun ɗiban albarka kuma.
Ai ba ta magana ce muguwa ba, nace kar ka ganka a zaune shirin kamar randan masallaci.
Saboda na ce da yata a ciki shine zaka fara mun ɗiban albarka?
To.
Kan kai mun ɗiban albarka.
Allah ya kyauta, ban ma ba. Ai 'ya'yanka sai ma ɗiban albarka.
Baba Ali. Ni za ka yi wa rashin mutunci?
A daga baya kenan sadaka da karuwa.
A jama'a, assalamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Dan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna gidan hada-hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya.
Da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai, amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
A gidan hada-hada. Hada-hada. Hada-hada.
Salamu alaikum.
A gidan hada-hada a nan ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Eh. Yarinya mai kyau.
Kai fa ka ji matsalar ka. Ko ina ya ka dinga bada mutane dan Allah.
Wannan suwaye kuma?
Kin gani wannan dai mai rabe ne, kwarto ne na mata. Shi kuma wancan gurgu ne, yana sai da fiye wata a junction, muna bara mana sai da fiye wata a titi.
Duk a cikin gidan hada-hada?
A gidan hada-hadan fa aka ce fa. A to gidan hada-hadan ai ya ci sunansa gidan hada-hada.
Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a gidan hada-hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Zan mare ki. Kin taba ke kin sani kuwa? Kin sani ko?
Likita.
Ma sheware ko din ma wallahi ya san.
Nuna misi mano. A'a. Ina ka
Mu baya ni.
Kalli wani abu da yana sa bakin si. Me wannan?
Jila-jila. A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
Sunana Yusuf Sakaran Ibro. Ku biyo mu a cikin aikin hada-hada. Za ku raƙashe, za ku nishaɗantu.
Assalamu alaikum ya sahiba safiyar salama sallah samun salfin falan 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 ki fasalin ki fala ido na ya rariyar amarar murar masarar marmarin mandawarin da ramar daren dare rediyon da magarama za faɗa wurin mu. Wato baiwar Allah, ina ganin ki naje ina tsananin bala'in kuɗin zalama san ki ne yasa na faɗa cakwalkwalin ki a kwake cikin coci da tilla cokalin cilin cikin zuciyata. Ke ce zuburutu nan zarutu mazararin mazarutu zoben zinariyar zuciyata.
Me haɗin ku da shi wannan fa?
Sunana Safiya Ibrahim Yola, ku biyo mu gidan hada-hada, ana haska shi kala-kala, muna nan muna ta har hada-hada.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita
Ya kuka gani? Kawa wannan waje yayi dai ko?
Wallahi guri yayi. Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Ni da na taho tun daga birnin Kebbi don in zo bikin ya daga Allah.
Ai, ya daga Allah.
Na ce yau fa muke ajo, ni ban ga jigida a ƙas ba, in ga naira tana tashi sama fafal fafal, wai ina gatan yan nan ne, jarabar duniya bature da gwado. Ci gaba da gashi shebata ya tsada mai waƙa. Wada sai.
Sunana Inuwa Magaji, wanda aka fi sani da Blesa. Ku biyo mu gidan hada-hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma.
Jama'a, assalamu alaikum. Abin da yasa na tara ku a garin nan nawa kuma a fada ta yanzu, na ga irin ci gaban da ya faru. Kun san jiya na dawo daga Abuja.
Wannan haka yake.
To na ga irin sosai saboda na ga damuna nan ma ta zo mana da albarka bana.
Allah ƙara lafiya.
Eh, harkar gona ayyuka sun yi kyau. Na ga kuma an dasa mana wani burtsatse ma a ƙofar gidan shagiri girbi.
Gaskiya ne, ai abubuwa suna ta ƙara ci gaba a wannan gari naka mai albarka.
Wannan haka yake.
Ya mai girma mai shari'a, babu abin da za mu ce sai dai mu ƙara gode wa Allah subhanahu wataala.
Wannan gaskiya
Kuma muna ƙara.